To a jamhuriyar Nijar, likita hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ne ya samu damar kai masa ziyara kuma ya ce yana nan cikin ƙoshin lafiya. Sai dai kuma ya bayyana damuwa kan yanayin wurin da ake tsare da Muhammad Bazoum ɗin. An tsare Muhammad Bazoum da iyalansa a wani ɗakin da ke ƙarƙashin ƙasa na fadar shugaban ƙasar da ke Yamai, babban birnin jamhuriyar ta Nijar, tun bayan da sojoji suka ƙwace iko a watan jiya. Ga Abdullahi Bello Diginza da ƙarin bayani.
Magoya bayan zababben shugaban na Nijar da sojoji suka hambarar sun ce likitansa ya samu damar ganawa da shi tare kuma da kai masa irin nau'in abincin da ya saba ci na gargajiya. Bubakar Sabo shine sakataren shirya zaɓuɓɓuka na jam'iyyar PNDS Tarayya ta shugaba Bazoum.
Shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya samu gana da likitan shi. Bayan ya gane shi, insha Allahu da ya ta ya biya mai da abin da tura ga ca produit frais.
Baya ga abinci nau'in ganyayyaki da likitan ya kai wa hambararren shugaban na Nijar, ya kuma kai masa magunguna, amma ya nuna damuwa kan yanayin wurin da ake tsare da Bazoum a wani ɗaki da ke ƙarƙashin ƙasa a cikin fadar shugaban na Nijar, inda ko lantarki babu. Sojojin dai na tsare da Bazoum da iyalinsa da kuma ɗansa mai shekara 20, kuma tun bayan da suka kwaci mulki a hannunsa ranar 26 ga watan Yuli suke tsare da shi. Ƙasashen duniya, ciki har da Amurka da EU da Majalisar Ɗinkin Duniya, na ci gaba da nuna damuwa game da lafiyar zababben shugaban da kuma lafiyar iyalinsa. Tuni dai hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rahotannin da ake rawaitowa kan yanayin da ake tsare da Bazoum sun saɓa wa dokokinta na kare haƙƙin ɗan adam. Wasu rahotanni da BBC bata tabbatar da su ba sun ce sojojin da suka hamɓarar da Bazoum suna tilasta masa cin busasshiyar shinkafa da taliya. Masharanta dai na ganin matsin lamba ne ga sojojin na Nijar ta sa suka ba Bazoum damar ganawa da likitan nasa da kuma kai masa abincin da ya saba ci, bayan wasu rahotanni da ke cewa yana cikin wani mawuyacin hali. Abdullahi Bello Diginza, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.